والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan Allah, kasancewar muna daf mu shiga cikin wata mai albarka, watan Ramadan, watan da ake ‘yantar da mutane daga wuta, watan da ake shigar da mutane ko ake raba musu aljanna. Allah ya sa mu ‘yantu daga wuta, Allah kuma isa mu shiga aljanna. To amma shiga aljanna ba abu ne mai sauƙi ba, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Man khafa adlaj, wa man adlaja balaghal manzil. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, inna sil'ata Allahi aljanna." Yace man khafa adlaj, wanda ya tsorata ko ya razana ko ya firgita, adlaja, to yayi sammako fa, yayi sammako maza ya ɗaura kayansa ya tafi lahira. Man khafa adlaj, wa man adlaja, wanda ya fita da sammako da wurwuri, balagal manzil, shi zai kai gida da wuri. Ala inna sil'atan lahi ghaliya, ku suna kadarar Allah, hajar Allah, kayan siyarwar Allah yana da tsada, shine aljanna. Da haka abubuwan da ake so mutum ya makale musu kankan, ya riƙe su da kyau a cikin wannan wata da muke fuskanta, abubuwa ne guda bakwai. Na farko, shi kansa azumin, wannan azumin na Ramadana, kowane ƙwaya ɗaya in ka yi shi, Allah zai kankare ma zunubinka ya dawo da kai kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Wani hadisi ya zo mutlaq, ya ce man sama yauman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa bainan nari 70 kharifa. Wanda ya azumin wata rana a tafarkin Allah, ko saboda Allah ko dan Allah, azumin farilla shine farko, na nafila na take masa baya, Allah zai nisanta tsakaninsa da tsakanin fuskarsa daga wuta tsawon shekara 70. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya azumci Ramadana da imani da neman lada, za a kankare masa abin da ya wuce ya gabata na zunubansa. Mu ko ba abin da muke so irin Allah ya ce ya yafe mana. Don haka kun ga ashe yin azumin watan Ramadana bayan ka sauke farilla, ka cika rukunan musulunci biyar, ka kuma yi abin da Allah ya ce, to kuma ka shiga cikin layin mutanen da za su samu wannan karbuwa a gurin Allah. Allah ya sa muna da wannan rabon. Na biyu, ƙiyamu Ramadan, tsayuwa a cikin daren Ramadana. Mutum ya tsaya ya yi sallar dare, ya yawaita nafilfili. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce ko ba kai kowace sallah ba, idan ka riƙe raka'o'in nan guda 40, to sun ishe ka. To ya za ka yi raka'a 40? Ya ce yauwa, farilla guda nawa ce? Guda 17: azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. An samu nawa? An samu 17. Sai kuma kai guda 12 wanda ya zo a hadisin Ummu Salama, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya riƙe na filfili safe da yamma yana yin raka'a 12 kullum, in ya zo alkiyama za a buɗe masa ƙofa a ce ka zaɓi ƙofar da kake so guda takwas ka shiga da kanka. Wato ba kai ɗan aljanna ne kawai ba, a'a, shiga aljanna ma sai ka zaɓi ta wace ƙofa kake so. In ka riƙe waɗannan na filfili guda takwas, guda 12 bayan fafarilla ta tsaya. To ya ake waɗannan 12?
Ga wata za ta musulunta.
Huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, Biyu wato ainihin kafin ko bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Kafin mutum ya musulunta akwai tambayoyi da wasu matakai da ake ɗauka wanda ya kamata kafin a je ga wannan lokacin a ce an ɗauki waɗannan matakan. Kuma 'yan kwamitinmu na masallaci su ya kamata a ce suna da wannan tsarin. Mutum tambayoyi daga ina yake, mai shekarunsa, me yasa yake son shiga musulunci, da iyayensa ko babu yarda iyayensa, da sauran abu. Malam Usman, zo ka bata kalmar shahada. In ka bata kalmar shahada kuma duk waɗannan matakan sai a ɗauke su daga baya. Allah ya karɓi musuluncinta, Allah sa ta shigo a sa'a, Allah kuma ya tabbatar da ita a musulunci. To wannan shine mataki na biyu. Sai kuma kai raka'a 11 da daddare. Idan ka yi raka'a 11 da daddare, ka yi raka'a 12 na nafila, ka yi 17 na farilla, in an haɗa sun zama nawa? Sun zama 40. Su ne abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka yi koyi da manzon Allah, ƙiyamun lailinsa baya wuce raka'a 11. Sannan ka haɗa da hadisin Ummu Salama wanda ya zo da raka'a 12, sannan ka haɗa da farilla raka'a 17. To in ka riƙe 40 ɗin nan zaka ji ka zamzam, saboda ita sallah tana cin abin da yake ƙara wa mutum imani, yake ƙara wa mutum karɓuwa a gurin Allah. Inna salata tanha anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sana abu na uku shine yawan karatun Alƙur'ani. Ana so a cikin Ramadana mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, aƙalla kai sauka guda kullum, kai izu 2, kwana 30 izu 60. In za ka iya kuma duk kwana 15 ka yi sauka ɗaya, za ka yi sauka biyu ta ƙur'ani kenan. In kana da lokaci duk kwana 10 ka yi sauka ɗaya, kullum ka izu 6, kaga ka yi sauka uku kenan. In za ka iya fiye da haka, duk sati ka yi sauka ɗaya, kaga kafin Ramadana ya wuce ka yi sauka ƙur'ani kenan guda huɗu. In za ka iya fiye da haka, duk ainihin wato kwana 3 ka yi sauka ɗaya, kullum izu 20 kenan. Kaga in kai haka za ka yi sauka 10 a cikin Alƙur'ani, kuma shine abin da ake a cikin Ramadana, kuma shine abin da ake ga kakka yi sauka ƙasa da kwana 3. Kaga za ka samu sauka 10 cif cif a cikin Ramadana ga mai lokaci. Wannan lokaci yana buƙatar mu koma ga yawan karatun Alƙur'ani, saboda Allah ta'ala ya ma ƙur'aninsa take, inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sannan Annabi alaihi salatu wasu ce inna hazal qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Daka Qur'ani da halatta gurin tafsiri da karanta shi da fahimtarsa da aiki da shi shine tsira. Qira'atuhu wa fahmuhu wal amalu bihi. Ka karanta Qur'ani, ka fahimta, kai aiki da shi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Allah ya ce littafi ne mai albarka muka saukar da shi gare ka domin kai la'akari, ka fahimce shi, ka kuma yi tintintini da shi, ma'ana kai aiki da shi. Sana abu na huɗu shine ciyarwa. Ga wanda yake da hali, yake da iko, ya duba adadin mutanen da zai iya ciyarwa kullum a cikin watan Ramadana, domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ci da mai azumi ya yi azumin wani daban. Ma'ana inda za ka iya ciyar da mutum ɗaya kullum, Kaga zaka ciyar da mutum 30 ko zaka ciyar sau 30. Don an hada da azuminka guda 30 ko 29, kaga kayi azumi 60 kenan a wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullum ka tanada ma wani abun buɗe baki da abun sahur. Kullum ka tanada wa wani, ba kai ba, ba ɗanka ba, ba gidanka ba, wani can nesa mai buƙata, ka tanada masa sahur kullum da buɗe baki, ka ciyar da shi sahur da buɗe baki har Ramadana ya wuce. To a gurin Allah azuminka guda 60 ne, wanda kai 30, wanda ka ba mai buɗe baki kuma guda 30. Sana hadisin ya ci gaba da cewa wanda ya ciyar da mai azumi ya yi azumi. Mu ɗauka kullum mutum biyu za ka iya ciyarwa bayan kai da iyalanka, akwai barra kuma mutane a waje za ka iya ba mutum biyu sahur da buɗe baki. To a wurin Allah ka yi azumi 90. Haka za a yi ta lissafawa. Idan za ka iya ci da mutum biyar biyar kullum, kullum ka tanadi abin da wani zai yi sahur ya buɗe baki mutum biyar, kaga biyar biyar sau 30, ka ci da mutum 150 a gurin Allah. Bayan azuminka 30 kuma kana da 150 a gurin Allah. To ina kuma a ce kana da halin da zaka ci da mutum goma goma kullum? Kullum zaka iya wa mutum 10 abincin buɗe baki ko abincin, ina haɗa da sahur saboda ba kowa ne ma yake yin sahur ɗin ba. Ko mafi yawa an ce ciyarwa, mutane sun fi kawo tunaninsu akan buɗe baki ba akan sahur ba. To da za ka haɗa wa mutum na sahur, ka haɗa masa da na buɗe baki, ladan ya fi yawa a gurin Allah. To ina ga wanda Allah ya hore masa kullum zai iya ci da mutum 100, kullum zai iya yin abincin da mutum 100 za su yi sahur, mutum 100 su yi buɗe baki. Wannan kam ai Allah ya masa gyaɗar dogo, Allah ya masa kam dakatar, domin azuminsa zai zamo aƙalla ya yi azumi 3,030 an haɗa da nasa. Ina ga wanda zai iya ci da mutum 1000 kullum, arzikinsa ya kai ya ba mutum 1000, ce kai ku nawa ne? Ta Alhaji mu 1000 ne. Nawa zai ishe ku buɗe baki? Dubu ɗaya ɗaya Alhaji. Sahur fa? Dubu ɗaya ɗaya. To kullum ku zo ku karɓi miliyan 2. Nawa kenan? Miliyan nawa? Miliyan 60. Dubu dubu sau 30, ka ci da mutum nawa kenan? Mutum 30,000 a miliyan 60. Miliyan 60 akwai mota ma ta miliyan 60, akwai agogo ma na miliyan 60. Wani ya nuna mai ce kaga wani agogo dan malam kuɗinsa ya fi miliyan 60, kuma a hannun wani yake yana ado da shi. To ga inda za ka ci da mutum 30,000 suna murna, suna farin ciki, suna sa ma albarka da miliyan 60. Kawai ka ba kowa 2,000 ya yi sahur da 1,000, ya buɗe baki da 1,000. Da ka san wannan, da ka yi wannan. Babu abin da Allah ta'ala yake ba da aljanna da shi da gaggawa irin ciyarwa, ba kuma abin da ke ɗaura mutum a cikin wuta irin rowa. Akwai ayoyi guda shida, uku sun faɗi 'yan wuta a cikin laifinsu ba sa ciyarwa ko su kwaɗaitar a ciyar. Uku sun faɗi 'yan aljanna, cikin aikinsu na shiga aljanna akwai ciyarwa. Khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Me laifinsa Allah? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Laifinsa bai imani da Allah ba, sannan baya zaburarwa, ba fa shi yayi ba, ya gaya ma wani yayi ma yaƙi. Laifinsa na shiga wuta kenan. Aya ta biyu, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Wai kuya kowa yana aljanna amma ku aka ganku a cikin wutar saƙar? Suka ce lam naku minal musallin, sallah ce ba ma yi. Wa kunna nakhudu ma al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana yaqin wa lam naku nut'imul miskin wa lam naku nut'imul miskin. Laifinmu bayan kin sallah ba kuma ma ciyar da wato ainihin miskinai. Sannan Allah ta'ala ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din, ara'aita allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi Yadu'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya zaburarwa, wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa zaburarwa a ciyar da masu ƙaramin ƙarfi, ba kwa zaburarwa a ci da mai buƙata. To sai Allah kuma ya ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To da ka ciyarwa da kwadaitarwa a ciyar da ba da taimako da tallafi ga wanda yake da buƙata yana cikin abin da sai ka samu aljanna ma ƙiyamun laili baka samu aljanna da wannan ba. Kun ga an tambayi annabi ayyul amal afdal, wani aiki yafi? Ice sururun tudkhiluhu ala muslim, ka sa wa mutum farin ciki, aw tadfa'u anhu ju'an, ko ka tunkuɗe masa yunwa, aw takashifa anhu kurbatan, ko ka ya masa bakin ciki, aw taqdilahu dainan, ko ka biya masa bashi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abu na biyar. Bayan nan akwai neman daren Lailatul Qadari, khairun min alfi shahar. Allah ya wa al'umman annabi ta goma shi da wani dare, daren shi kadai ya fi wata 1000, shekara 84 da wata 6. Wannan daren in ka dace ka same shi, Allah ya maka muwafaka, ladanka a wajen Allah ya fi wanda ya shekara 84 da wata 6 yana ibada. Kun ga ai ba ai wasa da daren Lailatul Qadr ba. Sannan kana da hali ka je kai umara. Wanda ya umara a Ramadana kamar yayi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma na bakwai shine addu'a. Wata Ramadana wata ne na karɓar addu'a, lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Aƙalla dai kana da lokuta 60 da za ka roƙi Allah buƙatarka, kuma kowanne a cikin 60 ɗin nan ana sa ran zai karɓa. Lokacin sahur in kai addu'a za a karɓa, lokacin buɗe baki in kai addu'a za a karɓa. To kuma a ce sahur da ka ɗauki buƙata ɗaya kai ta gaya wa Allah ita lokacin sahur da buɗe baki, ka ga abin mamaki. Da haka muna roƙon Allah ya kai mu Ramadana da alheri. Allah, abin da kake rabawa na alkhairi ka sa da rabonmu. Allah ka raba mu da asara da taɓewa. Allah ka ƙarfafa imaninmu. Allah ka kare mutuncinmu da rayukanmu da rayuwarmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah, waɗanda ba su da halin da za su riƙe kansu da iyalansu, Allah ka wadata su. Allah, wanda suke cikin damuwa na kare tattalin arziki, Allah ka gyara musu tattalin arzikinsu. Wanda suke da hali kuma, Allah ka sa su yi aiki da abin da aka karantar da su na taimakawa waɗanda ba su da shi. Sai an yaƙi zuciya. Ramadana ba watan neman riba ba ne, na neman aljanna ne. Kakkai tunanin wai bari abu ya tsada in fito in ci riba. Ka ribaci aljanna da watan Ramadana. Ka sauƙaƙa kayanka, kai ragi, ka ce saboda albarkacin Ramadana na karya kayana. Dama ba asara za ka yi ba, riba kawai ka rage. Maimakon in ci 3,000 zan ci 1,500, ni kuma da subsidy ga talakawa akan 1,500 ɗin nan. Wani ya kirawo jiya, muna tare da Dr. Abdullah Gadon Kaya a Kaduna. Wani ya kirawo daga wata ƙasa, ko Amerika ne ko England, yake cewa akwai wani kamfani na Yahudawa da suke sai da kayayyaki. Idan Ramadana ya zo sai su ce an yi discount, duk abin da za ka siya an rage maka 25% zuwa 30%. Wai Yahudawa ne suke neman albarkar Ramadana. Ba Yahude ya yadda akwai albarka a cikin Ramadana, bari ya nema ya wa kasuwancinsa ragi ya samu albarka. Amma yanzu tun Ramadana bai zo ba, gero ya tashi, sukari ya tashi, ganyen shayi ya tashi. Wani yana jira ya ci zahama, ya ci turmutsitsi, ya fito da kaya ya ɗanɗana musu kuɗi, ko ka siya ko ka mutu.
Kuma aje kuma a zo ana cewa aljanna, ka ce amin. Ai aljanna ka a kasuwancin ka take. Kowa aikin da yake a nan Allah ya ɗanɗana masa aljanna. A wannan aikin da kake a nan zaka samu wuta, a wannan aikin a nan zaka samu aljanna. Zaka kowa ya duba ya ga ya yi aiki da hadisin arrahimun yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi kadai Allah yake jin tausayi. Ku tausaya wa na ƙasa da ku, na saman ku Allah sai ya tausaya muku. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, kai mana albarka ko mun fitintu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله.